Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin shago. Ga abin da Shabu Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 122, babu dali, babi da yake magana akan harfin dali, yake cewa duk wanda ya mafarkin shago, to lallai haƙiƙa alkhairi ne mai girma zai same shi. Ko kuma in mutum ya mafarkin shago, ya kula, ƙila gidan da aka yi wannan shagon akwai wata mace ko bazawara ko budurwa, to zai zama manemin aurenta ko abokinta. Duk wanda ya mafarkin shago ya ga yana zaune a cikin shagon, zai samu ɗaukaka da izza da matsayi da kuma ni'ima, saboda mafi yawa ma'abota shago su suke da ni'ima, su suka karɓa dukiya saboda dalilin kasuwanci. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.